Bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya yi wani tunani da ƙwaƙwalwarsa. Akwai wani abokinsa wanda ya kasance ya daɗe da ankarar da shi cewa ya zo su haɗa hannu domin su yi tafiya tare zuwa wannan ƙasa, irin ƙasashen da na baku labari a baya. Sai na ɗauko wayata kamar yadda yake labarta wannan shafi, ya ce sai na lalubi abokin nan nawa, ai kuwa sai ya ce min baya jihar Kano. Lamarin sai ya dugun tsimani ta yadda na kasance na kasa sukuni, ganin babu wani wanda zan iya bi mu je cirani irin wayannan ƙasashe. Ai daga can sai na yi tunani, to ai tun da ya ce min baya jihar Kano, to ai abin da yake nufi yana nufin cewa ko ya yi tafiyar ne, to amma kuma me yasa ban tambaye shi ba? Ya ci gaba da bamu labarin cewa ai ina ƙara kiransa a waya sai ya ce min ya tsallaka ne zuwa kudancin wannan ƙasa, inda ya ce ya fara yin wasu aikace-aikace a can. Amma sai ya ce min, shin za ka iya biyo ni? Sai na ce mar ƙwarai kuwa, domin na shiga cikin halin damuwa, musamman a irin matsala da nake fama da ita. Kaga ga iyalina, ba na iya ba su abubuwan da ya kamata a matsayina na mai gida, ga 'ya'yana, kuɗin makarantarsu, abinci, sutura da sauransu, duk ba na iya yi musu. Kawai sai ya ce wannan abin sai ya faɗo min, sai na ce kawai zan biyo ka. Tuni sai zuciyata ta ƙarasa yanke min shawarar kawai na bi shi. Sai na ce masa yana ina? Sai ya ce min yana Legas. Zuciyata sai ta gaya min kawai na bi shi Legas.